سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabu saidi, babu iza gaba anhu Saidu thumma wajadahu, babin da yake bayani cewa idan mutum ya harbi abin farautarsa, to kuma sai abin farautar ya faku gare shi, summa wajadahu, sai kuma ya ga abin farautar daga baya, ya ci wannan abin farautar ko ba ya ci ba? Shine abin da wannan fasalin yake bayani akai, ko zai mana bayani a kansa. Wa haddathana Muhammad bin Mihran ar-Razi حدثنا أبو عبد الله الحماد بن خالد الخياط عن معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن أبي ثعلبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رميت بسهمك فغاب عنك فأدركته فكله ما لم يتن أو يتني. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da hukunci. Abi Salabata, Allah ya kare da gare shi, yace Annabi sallama ya ce: iza ramaita bi sahmika, idan kai harbi da kibiyarka, fagaba anka, abinda ka harba sai ya gudu, aka neme shi aka rasa, fa adraktahu, sai ka riske shi daga baya, fa kulhu, Annabi ya ce ka ci abu, ka kama wannan dabban da ka tsinta ko ka ganta bayan abun da ka harba din ya kwana ya tashi, ka karɓa baka ka ci. Kaya harbi yau da daddare, kibiyarka duhun dare ya sa baka ganta ba, sai da gari ya waye kana tafiya kana ta lalube, sai ka ga ashe kurege ne ta caka har ya mutu, ga ta a jiki, kuma kuregen ya riga ya mutu. Zalla ce sai ka cire bakarka ko kibiyarka, ka gasa naman ka ka cinye. Wannan mutuwar da yayi ba za ta yi wani illa ba, amma fa da sharadi guda ɗaya, shine malam yuntin, matuƙar bai bashi ba, matuƙar naman bai fara ɗoyi ba. In naman ya fara ɗoyi to ba ka ci ba. Shi yasa ashe naman farauta in ka bi ka harbe shi ya mutu, baka gan shi ba sai bayan ya kwana, da gari ya waye, ko kwana ɗaya ko kwana biyu, sai ka tsince shi, in ka taɓa ka ji yana wari ko ya fara bugawa, to bai halatta ka ci shi ba. A lokacin ya zama haramun a wajenka. Wa haddathani Muhammad bin Ahmad bin Abi Khalaf حدثنا معن بن عيسى حدثني معاوية عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبي ثعلبة عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يدرك صيده بعد ثلاث فكله ما لم ينتن. A wannan ruwaya Abu Sa'alaba ta yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi hukuncin nan, ana faɗa hukuncin ne can ku ana cewa idan ka harba, ana magana kai akan kanka. Wannan hadisin shi kuma yana bayani akan hukuncin abin ga kowa. Wancan Annabi sallama ya ce in kai ne ka aikata, nan ko sai ce fillazi yudriku saydahu ba'da salasin, mutumin da ya harbi dabba da niyyar farauta, bai ganta ba, bai tsince ta ba, sai bayan kwana 3 ta mutu, ta ja jiki daga nan har zuwa inda za ta iya zuwa ta faɗi, ta je ta faɗi ta mutu, sai bayan kwana 3 ya ganta. Manzo Allah ya ce fa kulhu, wannan dabbar ka cinye a baka, amma da sharadi malam yuntin, matuƙar bata fara bashi bashi ba. In dai ta fara ɗoyi to bai halatta ka ci ba. Wa dasni Muhammad bin Hatim حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن العلاء عن مكحول عن أبي ثعلبة الخشني عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثه في السيد. Yace hadisin da muka karanta na Abu Sa'labat al-Khushani, wanda manzo Allah yake cewa in mutum yayi farauta, hadisin da muka buɗe wannan babun da shi. Summa qala Ibn Hatim qala haddathana Ibn Mahdi an Muawiyah an Abdurrahman bin Jubair wa bizahiriyati an Jubair bin Nufair an Abi Sa'labat al-Khushani بمثل حديث العلاء غير أنه لم يذكر نتونته. وقال في الكلب: كله بعد ثلاث إلا أن ينتن فدعه.
A wannan ruwayar Abu Sa'labat al-Khushani ya kawo hadisin Ala'u, yace amma a ruwayar Ala'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce malam yuntan ba ko yuntuni, manzon Allah bai ce karkaci in dai ka ji yayi bashi. Wa qala, sai ce a fil kalbi, ana magana a karan da aka tura aka yi farauta da shi. Idan karen farautar ka ya kamo maka dabba ya kawo ta a mace, jiya mun faɗi hukuncin har guda uku. To idan ya san da ya kawo ta ta fara bashi bashi, to ba ka ci ba. Shi yasa manzo Allah ya ce a matsayin karen da ka aika shi ma farauta ya kamo maka abin farautar, in ya kawo bayan kwana 3, kulhu ba'da salasin, ka iya ci har bayan kwana 3, illa an yuntana, sai dai in naman yayi bashi bashi, in naman ya fara ɗoyi to bai halatta a ci shi ba. Manzo Allah ya ce fada'ahu, wannan ka ƙyale shi. Nan annabi ya yi bayani akan farautar da aka yi da kibiya, idza ramaita bisa hamika. Amma a ruwayar Abu Sa'laba ta a nan na ƙarshe sai ya kawo ce fil kalbi, idan kai farauta da kare shi ma ya kamo ya gatsa har ya zama ta fara wari bayan kwana 3, annabi ya ce ba ka ci ba. Annabi ya ce ba ka ci ba. Wannan to she yanzu a zamani da ake farauta da bindiga, ai akwai bindigan maharba, to ya halatta a yi farauta da wannan bindigar, a yi harbi da ita, kuma abin da ta harba mai matsayinsa, za mu sa shi a matsayin mashi ne ko ka za a sa shi a matsayin kare ne? A wannan guri za a sa shi? Tunda yanzu maharba suna amfani da bindiga, ko bindigar baushi ake ce mata, bindigar baushi da ake harbar dabba da ita. To irin wannan bindigar in aka harba abu da ita, me matsayin wannan? Malam mai nazamu amalin fasi ya kawo wannan mas'alar, yake cewa wa ma bi bundiqiyatun rasasun, ko duk dabbar da aka harbe ta da bindiga, bindigar da ake sawa harshashi, ya jozo aklahu fi mastufit, ya halatta a cita cikin abin da malamai suka ba da fatawa. Ashe yanzu ya halatta mutum ya harbi da bindigarsa, amma da sharaɗin ya cika wancan umarnin na jiya cewa ya yi me, ya yi bismillah kafin ya harba, sannan kuma ya zamana ba da ƙotar bindigar ya buga ba, harshashin ya shiga jikin dabbar ya huda ta ya kashe ta, to ya halatta ya ci wannan, ya halatta a ci wannan dabbar. Wanda ya harbi da gwafafa ba susa, tsuntsu ne ko ta kuciya ce, ka sa gwafakka ko abin nan ka tale ka harba, ya halatta a ci wannan idan har ta buge wannan dabbar da ka kai wa wannan harin, ya halatta a ci. Babu tarimi akal kulli zinabin min as-sibai wa kulli zi mikhlabin min ad-dairi. Babun da zai mana bayani akan ya haramta musulmi ya ci naman duk wata dabbar da take mai wato ainihin fiƙa. Duk dabbar da take da fiƙa ya haramta mutum ya ci namanta inda tana da fiƙa, domin yana nuna cewa za ta iya cin nama, ita ma za ta iya cin nama. To duk dabbar da take da fiƙa ya haramta a ci. Wa kullu zai mikhlabin min ad-dairi, haka nan duk tsuntsu da yake da kamborai, yake da farata da yake farauta, ya haramta a ci shi. Shi yasa mu a mazhabin Imam Malik baya halatta a ci naman zaki, baya halatta a ci naman kura, baya halatta a ci naman damusa. Duk dabbar da take da fiƙa tana iya farautar nama ta ci, to bai halatta a ci naman ta ba. Shi yasa wasu suka riskar da hammage ɗin nan, saboda fiƙa da take da ita, ai tana cin abin da yake mai nama, kuma tana iya farauta da kanta ta nemo ta ci. Ina fata an gane. To duk dabbar da take da kamborai kamar shahu, kamar shirwa, Kamar su gaggafa, su mikiya, to baya halatta a ci namanta, baya halatta a ci naman wannan dabbar. Wannan shine abin da ya tabbata a mazhabar Imam Malik, kuma shine wayannan hadisan da za mu karanta yake goyon bayan su. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر قال إسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي إدريس عن أبي ثعلبة قال، daga Abu Sa'labata al-Khushani, Allah ya kare da gare shi, ya ce na annabi sallallahu alaihi wasallama an kulli zinabin min as-subai. Annabi sallama yayi hani, hani na haramci, na hayu tahrimin ne. Annabi ya haramta mutum ya ci naman dabbar da take da fiƙa, baya halatta a ci namanta. Wa zada Ishaq wa ibn Abi Umara fi hadisihima qala az-Zuhri wa lam nasma bi hadha hatta qadimna shama. Yace mu wannan ba mu ji wannan hadisin ba, in ji shi Abu Umara ibn Abi Umara, ya ce sai da muka je garin Sham. Wato wannan ruwayar ruwaya ce ta mutanen ƙasar Sham, yana daga cikin ma tafarrada bihi Ahlus Shami, hadisin da mutanen ƙasa kaza suka tabbata da shi. Yace mu da a garinmu ba mu san wannan hadisin ba. Shi yasa ba kai ba da'awa a cikin ilimi cewa ka san komai. A alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u, ka san wani abu amma da yawa abin da Allah ya rufe maka ma baka san su ba a cikin ilimi. Shi yasa ba a cika baki da sani, ba a cika baki da sanin ilimi, illa ma abin da Allah ya sanar da kai daga kaɗan daga cikin teku da ilimin Allah. Wani ilimin ba ma za a gano shi ba sai bayan an binne ka a ƙasa, sannan za a gano ilimin. Ba ma za a gano shi ba sai bayan ba ka a rayuwa, sannan za a gano shi. Saboda haka ilimi yana tikewa zuwa ga Allah. Shi yasa ce mu a garinmu ba mu san wannan hadisin ba sai da muka je ƙasar Sham. Saboda kaga su ba su ma san wannan hadisin ba kenan. Wannan shi yake ɗaya daga abubba takwas da yake jawo saɓanin fahimta a cikin malamai, shine jahalul hadisi. Malami bai san hadisin ba kwata-kwata, sai ya ba da fatawa a iya abin da ya sani na fatawarsa, saboda bai karo da wancan hadisin ba. To amma man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne shi akan wanda bai sani ba. Sai za ga ce mu da ba mu san hadisin ba sai da muka haɗu da mutanen Sham, sannan muka san akwai wannan hadisin kuma ingantacce tabbatacce daga manzon Allah. Wa haddathani Harmalatu bin Yahya أخبرنا ابن وهب أخبرني ابن يونس عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني أنه سمع أبا ثعلبة الخشني يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل ذي ناب من السباع. Yace Annabi sallama ya hana cin duk wata naman dabbar da take da fiƙa, duk dabbar da take da fiƙa. Kaga mu wanda muka sani su ne wa'annan masu farautar. To akwai wanda ba baka san su ba, suna nan a dawa. To in dai kaga tana da fiƙa, tana iya cin nama, tana iya farautar nama, to baya halatta ka ci wannan dabbar. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya kare da gare shi, ya ce, Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya kare da gare shi, yake cewa walam asma zalika min ulama ina bil Hijazi hatta haddathani Abu Idrisa. Yace kaga wannan maganar wallahi kwata kwata ban ji ta ba a wajen malaman mu na Madina, shine malaman Hijaz. Malaman Madina ya ce ban san wannan maganar a wajen su ba, malaman Makka, malaman Ta'ifa, malaman ina, duk ban ji wannan hadisin a gurin su ba, ko ba ma sa ba da fatawa da shi, sai da muka haɗu da Abu Idris al-Khawlani. Wa kana min fuqaha ya ahli Sham. Shi kuma Abu Idrisa yana ɗaya daga cikin gaggagaggan malaman ƙasar Sham, yana ɗaya daga cikin gaggagaggan fuqaha'u na ƙasar Sham. Su a wajen malamai in suka ce wani faqihi ne, to ƙarshen ƙurewar ƙololuwar darajar ilimi kenan. In an ce malami faqihi, to ƙarshen ƙurewa kenan. Shi yasa za a ce almuhaddisu, sai a ce alfaqihu. In ka cika malamin hadisi, to sai kuma a ce maka alfaqihu, to malamin fiqihu, to ka kulle ƙofa. A wannan kana malamin hadisi, ai banna za ka yi ta yi.
Hadisan za ka yi ta ɗaukowa ka haddace, amma baka san amfaninsu da aikinsu ba. Yadda Imamu Ahmad yake gaya Imamu Shafi'i kenan cewa wallahi ba dan kai ba da mun asarar hadisai da yawa. Shi kuma Imamu Shafi'i ya ce da Imamu Ahmad, ya ce ai ba dan kai ba da ya Imamu Ahmad yake cewa da Imamu Shafi'i ba dan kai ba da ba mu fahimci hadisai ba. Shi kuma Imamu Shafi'i ya ce ai ba dan kai ba da hadisai da yawa sun tozarta. Saboda kowa yana da falala kenan. Yace in ka ga na zo gidanka dan kai malami na ne na ƙaru. Imam Ahmad ya ce in ka ga na zo gidanka dan ina zaton alherin ka yafi nawa. Saboda kowa yana ganin girman kowa a cikin su, kowa ya amfana da kowa tsakanin Imam Ahmad da Imam Shafi'i. Allah ya ƙare da gare su. Shi yasa ya ce yana daga cikin malaman faqihai na garin ƙasar Sham. Wa haddathani Harun bin Sa'id al-Aili حدثنا ابن وهب أخبرنا عمرو يعني ابن الحارث أن ابن شهاب حدثه عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ثعلبة الخشني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن كل ذي ناب من السباع. Annabi sallama ya hana a ci naman dabbar da take da fiƙa. Wa haddathani Abu Tahir akhbarana Ibn Wahab أخبرني مالك بن أنس وابن أبي زيد وعمرو بن الحارث ويونس بن يزيد وغيرهم. ها حول السند، ma'ana ya gama da wancan isnadin, zai ƙara kawo wani isnadi sabo akan maganar da zai faɗa. Wa haddathani Muhammad bin Rabi' wa Abd bin Humayd an Abd ar-Razzaq an Ma'mar. Ha, ya gama da wancan hadisin isnadin, zai ƙara kawo wani isnadin. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Yunus ibn al-Majishun. Ha, hawwala al-isnad. Wa haddathana al-Khalwani wa Abd bin Humayd an Yaqub bin Ibrahim bin Sa'd haddathani abi an Salih kullum an az-Zuhri bi hadha al-isnad misal hadisi Yunus. Duk wannan hanyoyin guda huɗu sun zo ta hanyar Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri malami ne ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ko malamin hadisi ne. Shi yana daga falalar baiwar da Allah ya bashi, bai taɓa jin zance ya manta shi ba. Ko magana kai da shi a kasuwa, in kuka dawo sai ya faɗa maka. Kuma in aka zo gurin da sanda ake magana wane ya tsuma baki ya ce kaza, sai ya faɗi wannan abu. Ibn Shihab Zuhri yana daga cikin gwanaye manya-manyan malaman hadisi, amma a ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya bashi ikhtilati, sai ya haɗu da ɗan rikicewa na ƙwaƙwalwa, saboda ai basira ce ta yi ƙarfi da yawa, saboda haka shi yasa abubuwa suke ta shiga cikin wasu. Kulluhum zakara al-akala, dukkaninsu sun ambaci cewa baya halatta ka ci dabbar da take tana da fiƙa, baya halatta ka ci. Fa inna illa Salihan wa Yusufa, sai Salihu da Yusufu, waɗannan su ne ba su ambaci wannan lafazin ba. Fa inna hadisahuma, su hadisin su cewa yi naha an kulli zinabin min as-subai, ba a cire naha an akali kulli zinabin ba. A ruwayarsu ba naha an akali, a kawai naha kullu ko kuma kullu zinabin min as-subai, naha an kulli zinabin min as-subai. Manzo Allah ya hana dukkan wata dabba wadda take da fiƙa, to annabi ya hani ga barin cinta ko amfani da amfanuwa da ita ta fuskan nama. Wa haddathani Zuhair bin Harb haddathana Abdurrahman ya an ibn Mahdi an Malik an Isma'il bin Abi Hakim an Abida bin Sufyan an Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zinabin min as-sibai fa akaluhu haramun. Annabi sallama ya ce duk dabbar da take da fiƙa, cin wannan dabbar haramun ne. Wato kamar wannan hadisin ya fi fito da maganar haramcin cin naman dabbar a fili. Annabi sallama ya ce kullu zinabin, wannan kullun ta haɗa kowa, ta haɗa kowace irin dabba da take da fiƙa, sawa'un dabbar ƙarama ce ko babba, sawa'un dabbar a gida take ko a daji take, in dai tana da fiƙa, tana da fiƙa, fa akluhu haramun, cin wannan dabbar Haramun ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathani Abu Tahir أخبرنا ابن وهب أخبرني مالك بن أنس بهذا الإسناد مثله. وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حدثنا شعبة عن حكيم عن الحكم عن ميمون بن مهران عن ابن عباس قال daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbasin tarjumanul umma, shine masanin tafsirin Qur'ani cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ake kiransa tarjumanul ummati. Qal Abdullahi dan Abbasin ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kulli zinabin min as-sibai wa an kulli zi mikhlabin min at-tayr. To a nan ne kuma ya hada hadisin, ya hada abubuwa guda biyu. Da hadisin da muka karanta guda biyar a baya, abin da suke nuna mana an haramta cin dabbar da take da fiƙa, amma wannan hadisin sai ya kawo duk dabbar da take da farata ma guda biyu kenan. Wannan hadisin ya haɗa guda biyu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana an kulli zinabin minas sibai, ya hana a ci duk wata dabba da take da fiƙa a cikin dabbobi. Wa an kulli zai mikhlabin min at-tayr, ya haramta a ci duk wata dabba da take da kamborai, amma daga tsuntsaye, daga tsuntsaye, shirowa, shahu, mikiya, gaggafa, duk suna cikin irin wayannan tsuntsayen da baya halatta a ci su. Wa haddathani Hajjaj ibn Ash-Sha'iri haddathana Salih ibn Hammad حدثنا شعبة بهذا الإسناد مثله. وحدثنا عمر بن حنبل حدثنا سليمان بن داود حدثنا أبو عوانة حدثنا الحكم وأبو بشر عن ميمون بن مهران عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن كل ذي ناب من السباع وعن كل ذي مخلب من الطير. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta a ci an kulli zinabin min as-sibai, duk wata dabba, duk dabbar da take da fiƙa Annabi ya hana a ci ta. Wa an kulli zai mikhlabin min at-tayri, duk dabbar da take da kamborai a cikin tsuntsaye Annabi ya haramta a ci ta. Wa haddathani ya ibn Yahya akhbarana Hushaym an Abi Bishr wa haddathana Amr bin Hanbal haddathana Hushaym qala Abu Bishr akhbarana sun ya ce naha hawwala sanada. وحدثني أبو كامل الجحدري حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن ميمون بن مهران عن ابن عباس قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل ذي ناب من السباع، الدبة da take a cikin kogi. حدثنا عمر بن يونس حدثنا زهير حدثنا أبو الزبير عن جابر ها وحدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو خيثمة عن أبي الزبير عن جابر قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر علينا أبا عبيدة نتلقى إبرا لقريش وزودنا جرابا من تمر لم نجد لنا غيره، فكان أبو عبيدة يعطينا تمرة تمرة. قال فقلت كيف كنتم تصنعون بها؟ قال نمصها كما يمص الصبي ثم نشرب عليها من الماء فتكفينيها يومنا إلى الليل، وكنا نضرب بإسيان الحبل ثم نبله بالماء فنأكله. ثم قال وانطلقنا على ساحل البحر فرفع لنا على ساحل البحر كهيئة الكثيب الضخم فأتيناه فإذا هي دابة تدعى الأنبر. قال أبو عبيدة ميتة. ثم قال لا بل نحن رسل رسول الله وفي سبيل الله وقد اضطررتم فكلوا. Sai mu kwana a nan. Wannan kamar da aka gani babi da yake halatta cin dabbar kogi ko da ta mutu. Duk dabbar da aka same ta a cikin ruwa ta mutu, to ya halatta a ci ta. Shi yasa Bahaushe yake cewa wai kifi musulmin nama, shi ba sai an yanka shi ba. In dai ka gan shi a cikin ruwa, in ka ɗauko shi a ruwa da ransa, Ba buƙata sai kayanka. Sannan in a ruwan katarar ya mutu, ya yi bambaro, ya taso saman ruwa, ya halatta ci. Shi ne abin da babun yake so ya gaya mana. Dabbar ruwa halacce, ko da faɗar ruwa ne, ko da ɗan ruwa ne, in dai a cikin ruwa ka haife shi, kai ko da karar ruwa da ake faɗa, kare ne amma a ruwa, kai ko da alade ne a ruwa, ya halatta a ci. In dai a ruwa yake, ya halatta a ci shi. Ina fata an gane. Da haka ka iya zuwa ka yi farautar kifi sai ka kamo kada, to ya halatta a ci. Ka iya zuwa ka yi farautar kifi sai ka kamo wato ainihin tarwaɗa, ya halatta a ci. Duk dabbar da a ruwa take rayuwa ya halatta a ci namanta. Shi ne abin da babin yake nunawa a gaba ɗaya. Haddasa to wannan hadisi ne hadisin Sayyidina Jabiru dan Abdullahi. Sayyidina Jabiru ɗaya ne daga amintattun manzon Allah wanda ya zauna jiya muka karanta hadisinsa, wanda ya dafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama naman akuya. Bayan ya gama dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi naman akuya, ya kawo Annabi hadiya. Annabi ya ce duk wanda ya ci kai ya karya kashi. Sai da aka tara kashin, bayan an gama ci aka tara kashi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya dora hannunsa akan wannan kashin, sai ga akuya ta tashi tana karkada kunnuwanta. Shi yasa masoya Annabi za su manta Jabiru ba. Da sa Annabi yayi wannan mu'jiza, ya raye wannan dabbar da ta mutu. To Shehu Jabiru yake cewa ba asana ba afana Rasulullahi sallama wa amara alaina Aba Ubaidata. Manzo Allah sallama ya aike mu mu je mu tari wani ayari na Quraishawa, fa amara alaina Aba Ubaidata. Ba sai manzo Allah ya ce mana to Abu Ubaidata shine shugaba. Shi yasa duk wanda za a yi tafiya cikin mutane to a samu jagora. Mutum biyu uku in za su tafi, to ku naɗa wani kai ne shugaba a cikin tafiyan nan, ko da fa shine ƙarami a cikin ku, in dai an ba shi shugabanci to yanzu kowa zai dinga amsawa ne da amsawarsa. Wannan haka tsarin musulunci yake. Yace to manzo Allah ya dora mu akan yaƙi, mu je mu wakilce shi, amma sai ya dora Abu Ubaida bin Jarrah na talaqa Iran liquraish. Dalilin da Annabi ya tura mu, mun je dan mu tari wani ayari na mutanen Quraishawa. Wa zawwajna jiraban min tamrin lam najid lana ghayrahu. Yace wallahi sai muka yi ɗebi dabino muka zuba a cikin buhu, muka yi guzuri da shi muka tafi. Ka san shi Balarabe dabino a gunsa abinci ne. Shi yasa a Makka za ga suna yawan ba da shi in za a sha, in za a buɗe baki. In ka ci dabinon to magana ta ƙare. Amma mu a nan dabino ba abinci ba ne. Allah gafarta mala. Ba ka ban dabino baka ce ka ban abinci. Yawwa, in ka ban abinci ba ni gero ko dawa ko shinkafa, to shine abincin mu. Amma shi Balarabe dabino abinci ne. Saboda sai suka yi guzurin dabino a matsayin abinci. Fakana Abu Ubaida ta yutsina tamratan tamratan. Abu Ubaida da tafiya ta tafiya sai ya dinga ba kowa guda ɗaya. Kai ga wannan, kai ma gashi, kai ma gashi, shine abincinka. Qal, sai mai ruwaya Abu Zubair yake tambaye Sayyidina Jabiru, sai yake cewa da shi, fa qultu kaifa kuntum tasna'una biha, ya za ku da dabino ɗaya dan Allah? A baka dabino ɗaya a matsayin abinci, ya kuke yi da shi? Qal, sai Jabiru ya ce na musu haka ma ya musu sabiyu. Ai ba sata muke mu tattaune mu cinye ba, ina ai da kasan yaro yana janjani haka muke tsotsar dabinan, janjaninsa muke. Don ka cinye abincinka, ana ɗan gutsira ya ɗan tsotsa, ɗan gutsira a tsotsa. Ya ce a haka muke yi. Wannan yana nuna maka girman imanin sahabban manzon Allah da irin wahalar da suka ɗauka akan isar da wannan aikin na manzon Allah. Shi yasa humul jibalu fasal anhum musadimuhum, su ne tirakun addini. In kana so ka tambayi dagar da suka yi, da za ta bi da kai a ce abincinka dabino kuma a baka guda ɗaya a rana, shi za ka riƙe ka sha ruwa. Sun mana sharaba alaiha min almai, ya ce wallahi in kowa ya ci dabinon ko sai aka fa ruwa a sha, shikenan sai a koma bakin aiki. Kamar kai ka gaji ka je kasuwa, azahar ta yi a ce a nemo mu mai abinci, kai je ka wajen maman wancan maman wane ko a so wani abinci, shikenan ka ci. Sai yamma ta yi ka sha shayi ka to. To su dabinon shi za a sha a sha ruwa, magana ta ƙare, an ɗauki caji, an ci abinci.
Wani aiki fa sai sahabban manzo Allah yasa muke ganin girman su. Sa duk mai imani in ya tuna annabi zai tuna wa'annan sahabban. Aikin annabi suka tafi, aikin su annabi yake. Fatakafina yawmana ila al-layli, ya ce kuma ka san wannan dabinan ta ishe mu har dare. In aka karɓa mana ita da safe ba a ƙara ba mu abinci sai dare. Wannan yinin shi zaka ci. Dan Allah wa yake irin wannan rayuwa yanzu a cikin mu? Amma gashi da haka kuma mun kasa bin Allah. Su kuma ga wannan tsananin da wahalar kuma haka suke bin Allah. Ashe ba mu da uzuri na talauci a gurin Allah. Ba uzurin talauci, kace ai talauci ne ya hana ka ba Allah. Wallahi baka da uzuri. In har waɗannan fi'atun za ta yi wannan aikin, ta bi Allah a haka a lokacin da ya fi naka wahala, da zamanin da ya fi naka wahala. Ruwa nan a rijiya za ka buɗa ka zakko shi kuwa rijiyar da zai samu ruwa sai ya tafiya kamar daga nan zuwa barikin soja, sannan zai samu ruwan da zai sha. A haka zai je ɗebo ruwan ya dawo ya ajiye ya tanada ruwa a rijiya, ba irin wannan namu ba. Ba ka da hujja na wai talauci ne ya hana ka ba Allah, ba hujja. Wa kunna nadribu bi isiyana al-hababa thumma nabulluhu bil ma'i fa na'kuluhu. Yace wallahi mukan ɗauki sandan mu mu sami icen gawo mu buga a jiki, ganyen ya faɗo, mu tattaro ganyen gawo ba, sai mu zo mu jiƙa shi da ruwa, shine zogalen da muke ci. Duka wannan an taho aikin annabi ne. Ƙala ya ce wanda laƙana ala sahilil bahari, muka taho har bakin kogi. Fara fa'alana ala sahilil bahari kai atin kasibid dakhami, ya ce can ba sai muka hango wani katon tudu, rusheshen wani abu a bakin kogi ba. Fa ataina, ya ce sai muka ƙarasa bakin kogin. Muna zuwa fa iza hiya dabbatun tudu al ambar, ya ce aiko muna zuwa ba zato, iza din fujaiya ce ita ma. Muna zuwa ba zato sai muka ga ashe wannan katon kifi ne da ake kira ambar. Ambar sunan kifin, Allah ya fito mana da shi. Qala Abu Ubaidata, sai shugaban tafiya Abu Ubaidata sai ce maitatun, kun ganta mushe ce, ta yi mushe. Qala, sai Jabir ya ce sun maƙala, sai sayyidina Abu Ubaidata din sai yake cewa la bal nahnu rusul rasulullahi, duk da mushe ce mu fa ƴan aiken manzon Allah ne. Wa fi sabilillahi, abu na biyu muna cikin tafarkin addinin Allah, ɗaukar addinin Allah muke, ba buƙatar mu ce ta fito da mu ba. Sannan ya ce wa qad turirna, abu na uku gashi an buƙatar da mu da yunwa. To ai dama ga yunwa ana ci, tun ana dumbuzar dabinan ana badawa, ta komo ana ba da daidai a yini, ta komo kuma yanzu gashi dabinan ya ƙare, sai kuma ga Allah ya kawo musu ɗauki. Yasa inna ma'al usri yusra, kuma wa yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Sun yadda da Allah, sun bi manzon Allah, babu yaukaci, babu damuwa, sai Allah ya nuna musu wa huwal ganiyyu. Ba dai ku kuna cikin wannan yanayin akan addini na da biyayya ga manzon Allah ba, to bara in nuna muku buwayata da isata ni kuma. Sai koro musu wannan kifin bakin gaba, ya mutu, sai ya ajiye musu shi a nan. Ya ce fakulu, Abu Bai ce kowa zai ci, kowa zai ci wannan kifin. Ƙala sai na Jabir ya ce fa aqamna alaihi shahran, ya ce wannan kifin wata guda muka yi muna cin namansa. Za ka iya misalta girman kifin? Kuma wannan ayarin ya kai mutum 300. Kai ne kake ganin babu, amma Allah mawadaci ne. Allah mawadaci ne. Mutum 300, abincin da mutum 300 za su ci a rana, to Allah ya kawo musu sai da suka yi wata guda suna cin wannan naman kifin. Ya ce wa nahnu salasa mi'atin hatta saminna, ya ce mu 300 ne, Yace wallahi kowa a cikin mu sai da ya kiba. Da ai arama ake. Kuma ka san shi naman kifi ba side effect a cikin sa. Dukkan alheri ne cikin sa. Yace muka riƙa ci sai da kowannen mu fatarsa ta canja. Sai da muka yi kiba da wannan naman kifin mataccen. Qala Jabir ya ce wala qad ra'aytuna naghtarifu min waqabi ainihi bil qilali. Yace idan za mu soya kifin, mun yanko naman kifin za mu soya, muna so mu suya ba mai. Yace sai wasu su taka su hau kwarmin idan kifin, ruwan idan kifin shi muke sa botiki mu kamfato sai a zo a girki da shi. Wa naqtaqifu minhu al-qidara ka-thawri. Yace wallahi muna dafa nama kamar na katan bijimin sa. Kamar bijimin sa za mu taro mu yanko nama, a tara naman sai ka zaci bijimin sa aka yanka a gurin. To iya naman kifin ne iya inda muka yanka kenan mu 300. Falaqad akhadha minna Abu Ubaidah 13 rajulan. Kai Abu Ubaidah sai ga aikin yayi yawa, sai ya wari mutane 13 a cikin mu. Mutum 13. Fa aqa'adahum fi waqbi ainihi, sai ce kai ko hau mutum 13 ko hau, aka daga aka hau da su kan kwarmin idan kifin. Sai ce ku ku zauna kawai aikin ku dinga ɗebo mana ruwan idan kifin muna ɗora sanwan miya da shi. Mutum 13 suna kwarmin idan kifin. Allah kana zaton Allah marwaci ne? Ko zaton ka Allah bai da shi ne? Kai ne ka taƙaice wa Allah iya abin da kake tunanin zai iya baka. Yace wa akhadha dil'an min adla'ihi, da aka rarake kifin aka rarake sai aka samu wata ƙaya daga cikin ƙayoyin kifin, sai ya daidaita a haka, aka ɗaga bakin wajen kifin aka soke aka tsaya, aka ɗaga nan ma aka yi wata ƴar kibiya haka, aka ɗan ɗaga shi haka, fa qamaha ya tsaye da shi. Sun marahala a azama ba'irin ma'ana, sai Abu Ubaida sai ya ce kai ku taso min dogon raƙumi a cikin ku. Sai aka tashi dogon raƙumi, so yake ya auna tsayin girman kifin, yana so ya ba da labarin. Sai ce a taso ƙaton dogon raƙumi, sai aka taso dogo ƙaton raƙumi. Famarra min tahtiha, wannan kibiyar ko itacen da aka ɗaga kan kifin haka aka yi haka, raƙumin sai ya zo ya wuce ta ciki bai tare da ya gogi kifin ko ya gogi itacen ba. Wata ya ce da aka yi haka, fata zawwadana min lahmihi wa sha'iqa. Yace wallahi da muka gaji muka ci muka ci za mu tafi, ya ce kowannen mu ya yanka ya dan tanana naman, shine wa sha'iqa, naman da aka dafa amma bai kai ga an soya shi ba kuma bai gama dahuwa ba, kamar tanane kenan mu. Sai ce sai da muka tanana ko muka tara shi wa sha'iq, wani kuma ma'anar kamar ayi dilar da shi, ayi dila da shi, a tara a sa buhu a nade a nade a taho da shi guzuri a ɗora wa raƙumi. Ya ce haka kowannen mu sai da ya yi wannan dilar ta nama, ta namar wannan kifin ya ɗoro a kan raƙuminsa. Falamma qadimnal madinata, ya ce da muka iso madinar manzan Allah, ataina Rasulallahi, ai daga nan kawai sai aka wuce gurin manzan Allah. A to ai labari ya zo, ka san dan jarida a ce wane ya mutu ba labari ba ne, amma a ce ga can ana faɗa to labarin kenan. Eh, ya aka yi kotufan, ya kada shi ko bai kada shi ba, to shi ne labari. Kawai sai aka tafi wajen manzo Allah, an ga abin da ba a taɓa gani ba, an ga min ajaibi qudratin lahi. Sai aka tafi wajen manzo Allah, fa zakarna zalika lahu, Jabir ce muka ba wa manzo Allah labari, ga fa abin da muka gani ya Rasulullahi. Fa qala, sai annabi ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, kun ci halal, arziki ne Allah ya koro muku. Allah ka kubance mu da irin wannan arzikin, arzikin da zaka ci ka ci ya gagare ka, ka ba da ka ba da ka ba da. Allah ya mana irin wannan suturar. Yace to arziki ne Allah ya koro muku shi. Fa hal ma'akum min lahamihi, ko.
Kun rage wani abu a naman ni ba ku bani in ci. Saboda ya tarayya da sahabbansa, kada su ji wani ƙaiƙayi ko wani abu a ransu, su ce kun rago wani abu na nama. Ai yana da labarin sun yo dilarsa da an dan ɓaɓɓoye ana jira ji abin da manzo Allah zai ce. In an jira shi kenan sai a zubar da shi, amma yana yi sai ce kuna da ragowa ne. Basirun bisirril gaibi. Fa tud'imuna, ai kwaci da mu, ai ku ba mu in kuna da ragowar namu mu ma mu ci. Fa arsalna ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu, ya ce dama ɓaɓɓoyewa muka ana da kaji manzo Allah ya ba sai kowa ya ɗebo, ya ce akai manzo Allah wannan, akai manzo Allah a sa albarka, akai manzo Allah a sa mun tabarruki. Fa akalahu, manzo Allah kuma ya ci nama. Manzo Allah ya ci naman wannan kifin. Sawwar ka sawwara wannan ni'imar ta Allah. To gobe ma yi bayani akan hadisin saboda lokaci. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya cika zuciyarmu da san annabi, Allah ya cika mu da shauƙin manzo Allah, Allah ya mana baiwa da ganin alfarman manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لأحمد تتلى في الأنام محامد غيره فهو زائد له آية الدوسي بالنور شاهد
ولا مرسل
قد نال ما نال أحمد فما شئتم أدوا فأحمد أشرف لئن كان بالريح ابن داود يخدم
وأحمد فرع من
نبي على الرسل الكرام مقدم وموسى والخليل وآدم ونوح وإدريس به قد تشرف به الحجر ثم الياس قد فاز بمشرب
وعيسى ولله النور معنى تقرب
ولاذ به يعقوب بعد تقرب
وكنت رسول الله
كل مقرب فلا مرسل إلا وراءك به يوسف الصديق ملك أزرا
وأوتي به داود ملكا فأكثر
فيا أحمد يا أحسن الناس منظرا أعطاك عزا على الورى بدنيا وفي يوم المعاد إذا قامت الأموات للأرض تعتزي
سبحان من وقد نشرت أعمالهم للتقرب
ونودي يا زن يا زن يا ونودي يا نار الأساة ليأخذي
ويشفع في كل
خلائق للذي يكون لديه بشفاعة يوتف صلى الله عليه وسلم. To an yi biyar din? To bismillah.
لأحمد لا
Li ahmada ay tutula, ana karanta mahamidu yabbai li ahmada zuwa ga manzon Allah. Ai in kaga ana yabo to annabi ake yaba. Wa madahu suwal mahi maqafa mazallatu. Shehu ya ce kai yaban wani annabi wasa ne da bata lokaci. Abin yabo shine manzon Allah. To ka kare da yaban annabi har ka gano wani ne? Ai baka ma gama gane manzon Allah ba. Yasa abin yabo da ake yawan jerantawa fil anami a cikin halitta shine li ahmada, zuwa ga manzon Allah ne. Tazidu kullum ana so a ƙara yaban, sanda kai shiru sannan wani ya fara, sanda ka gama wannan sannan kake ƙara tunanin wani, haka yaban manzon Allah yake. Wa amma gairuhu, amma wani annabi fa huwa za'idu, shi mai nema ne. Kai kwa yabanka ga annabi arzikinka ne. Shi ko wani cewa yake kai be shi dan ya ji daɗi, kai kwa yaban da kake wa manzo Allah alherinka ne.
هو آية
Lahu ayatud dausi, aya alama mu'jiza ta tabbata ga manzon Allah ga addausi bin nuri shahidan, wanda ya ba da haske, ya saki haske abin kallo ga addausi. Fala mursalin, yasa babu wani annabi da ya samu abin da manzon Allah ya samu.
قد نال ما نال
Ƙarshen magana fa kenan. Ka gama duk biyanka a duniya, ka gama kaiwa da komowar da zuwa da dawowa, ba wanda ya samu abin da annabi Muhammad ya samu. Ya habaka ma ya futu maƙala.
Allah ya baka abin da baki ba zai iya faɗa ba ya Rasulullahi. Kai kadai kake da arzikin da babu irinsa. Kai ne mai suturar da Allah bai wani irin ta ba.
وما شئتم أدوه.
Kai in duk abin da kuke so uddu, ku lissafa. Adda ne yu'addu, uddu ake mudari insa zai zama yu'addu. Uddu fa Ahmad ashrafu, duk abin da za ku iya lissafawa ku lissafa, amma dai a ƙarshe za ku gane fa Ahmadu ashrafu, annabi shine mafi ɗaukaka. Duk mai daraja ka kawo shi, amma annabi yana saman sa.
كان بالريح.
Bari an baka misali. La in kana birri Ibnu a Dawuda yukhdamu, idan a ce dan annabi Dawudu shine Sulaimanu, wal Sulaimanu riha ko, ya ce in annabi Dawudu, dan annabi Dawudu, annabi Sulaimanu, an bashi iska ta ne masa hidima, ta ne masa hidima, guduwa shaharun warwawa hame shaharun, an bashi wannan alfarmar. Fa Ahmadu bil buraqi mu'azzamu, to shi annabi an bashi buraka, buraka ta fi iska gaggawa. Ita buraka inda ta kalla nan take tsayawa, kuma kafa ɗaya za ta ajiye a gurin, iya nisan inda ta hango nan za ta fi zuciya gudu. To an ba wa manzon Allah buraka, kawo buraka fakara, wallahi ta fi nuna alfahari, mu'azzamu, abin girmamawa ga manzon Allah. Shi sai ya tsaya iskar ta zo, kowa ya hau, kowa ya hau, sai an hau sannan za ta tashi. Shi kuma Muhammadu zati ba haka ba ne.
نبي على الرسل الكرام مقدم.
Shi fa nabiyun muqaddamu, kawai annabi ne da ake sa shi a gaba, annabi ne da ake sa shi a gaba ala rusul kirami, in za a lissafa manzanni masu girma. Yasa da Allah ya fara sai ce wa minka, sai Allah ya fara da shi. Shi ne abin gabatarwa, ba a faɗar wani sannan a faɗi manzo Allah, shi ake fara faɗa sannan wani ya biyo bayansa. To shi abin gabatarwa ne ko da a cikin manzanni.
نعم. عيسى.
To kaga annabi Isa da Annabi Musa da annabi Ibrahimu da Adamun kansa uban mutane da annabi Nuhu farkon manzanni da annabi Idrisu aka ɗaukaka shi sama, sun samu ɗaukaka ne da albarkan manzo Allah.
وموسى.
Wannan ka zo ta kalan keluwa, an gama ƙure tunaninka, an faɗi ulul azami a cikinsu, dukkan halittar Allah babu kamar su. Ya ƙara da annabi Adam da annabi Idrisu, sai ce dukkaninsu sun ɗaukaka da manzan Allah. Shi kaɗai ne maɗaukaki a gurin Allah, kowa yana ƙasansa wallahi. Bil khadru summa Liyasu, da sayyidina Hadaru da annabi Iliyasu, faza alifin na tasniya ne, da su bin sun samu rabauta ne bi masharabin, da shan ma'ul hayati na manzan Allah. Shi ma'ul hayati shine in mutum ya sha ba zai mutu sai ranar da kowa zai mutu. To Hijiru ya sha, shi yasa yana nan yana yawo a duniya. Ilyasu ya sha, yana nan yana yawo a duniya. To sun sha ne albarkar mai shayarwa manzan Allah. Wannan jabihi zannunu ba da takarobe a baka san an tseratar da annabi Yunusa dan Matta daga bakin cikinsa bihi saboda manzan Allah. Ya ci arzikin manzan Allah. Annabi Yunusa ya ci arzikin annabi. Annabi Yaqubu ba'ada tagarrubin, bayan ɗansa Annabi Yusuf ya tafi baƙunta. Ai annabi Yaquba laza bihi, ya fake ne da manzan Allah, sai aka da masa da Yusufu. Banda tawassulinsa da annabi da ya tafi a haka wallahi. Amma da ya ga ba shi da mafita a gun Allah sai ya nemo manzan Allah. Shikenan sai ya tafi ya je wa Allah dan Muhammadu, ka dawo min da wannan idan nawa. Inni a'lamu min Allah ma la ta'lamuna. Fadulta rasulullahi kullu muqarrabi, fadulta, fadulta ko fadalta, in an ce fadalta din yayi fadalta ya rasulullahi kullu muqarrabi, duk wanda yake kusa da Allah fadalta, gaba kake da shi ya rasulullahi. In dai takamarsa Allah to a gabansa kake.
ولا مرسل إلا وراك.
Ba wani manzo da Allah ya aiko face sai yana bi ta bayan gezar rigarka. Duk wani annabin da Allah ya aiko gezarka yake bi ya rasulullahi. Wannan girma na manzo Allah ya isa.
نعم. يوسف الصديق.
Mullika ansura, Da albarkacinsa ne manzon Allah aka mallaka wa Annabi Yusuf birane. Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Aka bashi ƙasar Misra yana bawa, amma ya zo ya mallaki ƙasa.
وأعطوا به.
Dawuda mulkan fa'at, da albarkacinsa bihi, da manzon Allah, albarkan manzon Allah aka bawa Annabi Dawuda mulkin da ya buwayi duniya. Da albarkan manzon Allah ne. Kai duk abin da kake nema, in kana nema malam je ka a gurin manzon Allah yake. Allah ya bashi sai ya bayar. Kai ba ka da contact direct da Allah, alaƙar ka da Allah manzon Allah. In ya yadda da kai shikenan Allah ya yadda da kai. In bai yadda ba wallahi Allah ma bai yadda ba.
يا أحمد يا أحسن.
Fa ya Ahmadu, ya abin yabo sama da ƙasa, ya ahsanan nasi manzara, ya wanda ya fi kowa a cikin mutane kyan kallo. In dai duba ake so ai kalla, to shi kadai ne in ka kalla zaka ji daɗi.
وسبحان من أعطاك.
Izzan alalwara, tsira da aminci ya tabbata ga ubangijin da ya ɗaukaka ka ya buwayantar da kai akan halitta. In dai halitta ce Allah ya halicce ta, to a gaban ta kake.
نعم.
Bi duniya, tun a nan duniya kafi kowa ya Rasulullahi, kafi kowa, kafi komai ya Rasulullahi.
وفي يوم المعاد يضاعف.
A ranar alkiyama ne ma za a yi kallon. A ranar Allah zai nuna martabar tafiyar ta duniya. Ai a duniya akwai masu yin harbin iska tun daga matsowar iyayensa. Suna san annabi amma ba su yarda da iyayen manzo Allah ba. Shi kuma jiya ya gaya mana ya je sai da aka tashi Aminan ma ta yi imani ta koma. To za a ga martabar taka, za a ga girmanka sai ma a lahira. Wallahi ran da Allah ya tara duniya min al-awwali ila al-akhir, tun daga na farkon halitta da Allah ya fara yi zuwa ƙarshe, Allah zai tara su fi sa'idin wahidin kawai liyuriya na izzata Muhammadin. Wannan taron zai nuna mana alfarman manzo Allah ne, saboda babu wanda ba zai ci wannan arzikin wannan ranar ba. Idza qamatil amwatu lil ardi, baran baka mafita dan uwa. Duk sanda aka tayar da matattu ranar tashin alkiyama lil ardi dan bijirar da aikin bayi, ta tazi za ta biyo baya ne, kai kadai za a fara tasa. In kaga mutum ya je alkiyama annabi ya riga shi tashi, shi kadai Allah zai fara tasa, sannan sai kowa ya biyo baya kuma sai a taso. Wa qad nushirat alamuhum, a lokacin za ga an kafa tutoci da sunaye da ayyuka, kowane shugaba ga wa kullu imamin wa kullu nasin bi imamihim, kowa da jagoransa. Ka bi naka jagoran, ni jagora na annabi Muhammad. Eh, ka riƙe naka ka bar mun nawa. Kowa da nasa jagoran, to mu jagoran mu manzon Allah. Wa nudiya, a lokacin alfarmar da nake nema ya Rasulullahi, za a yi kira, za a ce ya naral usata ya akhuzi, wutar da Allah ya tanada dan masu saban Allah, a kamo mutane a jefa a ciki, a kamo su a sa ya Rasulullahi. A wannan ranar fa ya shau fi kullil khalaiqi. To a lokacin ina neman kamun kafa, nan nake neman ka taimake ni ya Rasulullahi, ka taimake ni a wannan lokacin. Fa yashfa'u, a nan zaka gane girman manzon Allah. Sai an hura wutar an ce a tafi, sai manzon Allah ya tsare tsakanin halittar Allah da wuta. Ya ce Allah a tsaya a yi hisabi da kowa ya san matsayinsa.
يشفع في كل.
Duk halitta, kullum hala'iki, duk abin da ba Allah ba sai ya ci arzikin annaba a wannan gurin. Saboda an tsaya Allah ya ki cewa da kowa komai, ana burin kawai in ma wuta za a tafi a tafi. Tsayuwar ta yi tsayuwa, musibar shine ash-shafa'atul uzma da Allah ya ba Mahmuduz Zati. Ko Jibrilu ba yadda zai iya yi a ranar. Kowa ya toge saboda bai san me aljabbaru zai ce ba, saboda Allah ya bayyana da siffa al-muntaqim. To sai Mahmuduz Zati ya tsaya ya tsare, ya ce Allah ina roƙon alfarma. Sai ce ba za ka nema in hana ka ba, salto da washfatu shafa'a je ka. To wannan shi shafa'atul uzma, kowa a cikin halitta sai da ya ci arzikin manzon Allah, ba wanda annabi bai ce ta ba, kowa sai ya shiga cikin wannan izzar ta manzon Allah. Ya kuna ladaihi bi shafa'ati yutahu, a lokacin za a yi mana tsaraba da samun ceton nan na manzon Allah. Saboda duk mai wani matsayi a lokacin ya tage, shi kadai ne yake da bakin zance.
Kadai zai zance da Allah. Wannan girma na ka ya isa ya Rasulullahi. Allah ka ba mu albarka annabi. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Ai lokacin Allah zai masa wannan baiwa, zai tashi manzon Allah muqamin da kowa sai ya gode masa, ko maƙiyinsa wallahi sai ya san ya ci arzikinsa a ranar. Kowaye sai ya ci arzikin manzon Allah a ranar, da masoyin da maƙiyin. Muka dama tun yanzu dama cikin arzikin sa muke, alfarmar sa muke ci. Da mu ba ma wata alfarmar in ba ta san ba. Allah ka kubance mu da alfarmar manzo Allah, kubance mu da arzikin annabi, cika zuciyarmu da ganin girman manzo Allah, kai mana baiwa da haɗuwa da manzon Allah, kai mana baiwa da ganin girman manzon Allah, ka cika mu da shauƙin annabi. Allah kai ta maimaita mana wannan kwanuka masu albarka. Allah ka sa mana albarka a cikin zama. Allahumma salli ala.